في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يفوق ويعلو ويبدو الحمد الحامدين، وأفضل الصلاة والتسليم على رسول رب العالمين سيدنا وسندنا ومولانا محمد النبي الأمي ومن والاه بإحسان واقتدى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، لقد ظل المدافعون عن فكرة إلغاء الحروف السبعة وتحريك المصاحف يتفننون في اختراع أساليب الحيل واختلاق القصص اللا أقلانية. Masu ba da kariya ga fikirar watsi da haruffan nan bakwai da ainihin ƙona alƙur'anai sun ta yin dabaru iri-iri da ƙirƙirar usulubai da ƙagar ƙisoshi waɗanda ba hankali cikinsu. Wani lokacin basirarsu tana rufewa hatta kai su ga ƙirƙirar abinda a hankalce ma in an kula za a ga akwai nau'i na rashin hankali a cikinsa. Hatta balaga fi sabili wusul ila hazal marma bihimul halu ila al-hujumi ghayr al-mubashir. Ku kuke kautar da su sa ga fita, ku kuma ku sa abun ya kallo, sai ku dinga nade su da sauri, ko ba su ji, sai ku dinga sa su a hankali, ku sa su kallo baki, sai ku nade su su warware ga tsiyaka, kuma ku zo ku ta damun mutane ku hana yi karatu. Barin gyara muku, ku dinga sa a nitsi, ku dinga zuwa da wuri, ko ku dinga shan ruwa a nan. Masu wannan sifikun su dinga shan ruwa a nan, saboda gudun irin wannan ranar da zan fito ba ina fito da wuri. Amma ka'ida lokacin fara karatu yayi, makarar da nake yi wannan larurin rubutu ce, iwar haka 8 ma ne asali, aka ce saboda asham kaza 8:30, yanzu nawa? To da 40 da rabi da minti 5, kun gani? Amma za a ce an fara da wuri, to sai a dinga zuwa a sha ruwa, musamman masu rikodin. Ya jama'a kuna ji? To dai lamarin ya kai su ga saboda burinsu na su cimma manufarsu, balaga bihimul halu ila al-hujumi ghayr al-mubashir fi shakhsiyatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama taslima. Abu ya kai ga dai hari kan manzon Allah kawai suke kai shi, saboda sun auna idan ba a yi maganin annabi ba to ba za a mutsike wannan mushkila irin yadda ya kamata ba. Ya kunna wutar da ya kamata a yi maganinsa. Saboda haka tunda shi ba zai yi a fito kai tsaye a taɓa shi ba, addini nan shi ya kawo shi. Duk ƙwarewarka da addinin, duk da'awar isarka a ciki, shi dai ya zo da shi. In ka an ce duk tsayin wuya ba zai wuce kai ba, in ka ce bai iya ba to sai dai ka bar addinin. To shine sai suka ga ba za su iya fitowa ƙararra su far masa ba. Amma ga duk mai hankali in ya kalli yadda abin yake faruwa to ya san zagaye suke a bayan shingi da annabi suke, ba wani rufe. Yawwa, shakhsiyatin nabiyil karim, mutuntakar manzon Allah ita suke hari. Wa ramihu bi kalimatin mil'uha al-istikhfafu laysa faqad bi miqdarihi ash-sharif alayhi salatu wassalam, bal hatta bi mustawa tafkirihi wa maslakihi fi ada'i wajib risalatihi ka rasul.
Ya jama'a, amin amin ya rab. Ya jama'a, ba wai magana ake ta abu ya tsaya akan kawai taɓa mutuncin ma'aikin Allah, wanda na ka karanta misali jiya na yi imani mala wanda suka shigo ko kana na aka fara sarkin yimma kenan. Yau zan gane sabiquna sabiqun, wanda da aka fara karatu da shi yau sabiquna ne. Ya jama'a, amin ya rab, amin ya rab. Ya jama'a, jama'a ana fahimta abun ba maganar kawai taɓa alfarma ake ba, a'a, har matakin tunani da tsarin bi wanda ku ƙyale shi man, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake bi gurin kira da hanyar da yake bi gurin yadda saƙon Allah, hanyar da yake bi gurin iyar da saƙon Allah. Jama'a, abin babba ne fa, magana fa babba ce fa. Ku ara mun hankalinku ku fahimci maganan nan fa. Abin ya wuce ba wai magana taɓa mutunci ma ake a'a, hanyar yadda saƙon ita ma suke ruwa da tsaki wajen tsara yadda ya kamata yi. Din mai tunani irin wannan bai yadda Allah ne turo annabi ba, yana ganin dabaru ne da tsarin kansa. Shine kaɗai abin da zai sa ka ga kai katsalandan ka gyara mai. In ka yadda tsara masa ake, wahayi ne saukakke, babu ruwanka, ba za ka shiga ba. To abu ya kai ga wannan mustawa, a suna katsalandan ne a lamarin iyar da aiken, suna ware wasu abubuwa da suke ganin bai dace ya iyar da su ba da matsala. To ina batun isma? Sai suka ɗauke isma, sai suka mayar da sahabbai ita. Ca an sahabbai suka haɗu ma'asumai ne ba za su ɓata ba. Wa suke nufi? Sai na Usman bin Affan. Ismar a nan ta koma kansa. Ku kula da karatun da muka yi. Ba dan da ya zo ya gyara annabi kuskuren da ya ba da Qur'ani ya koma waƙe-waƙe. Ba dan da ya zo ya wannan aikin da ya ba kan Qur'ani da mutane sun kangare sun yi ilhadi da Alƙur'ani har tashin alƙiyama. A jama'a, mu kalli zancen nan da kyau, wanda na kasa faɗa muku marubutansa saboda dalili biyu. Na ɗaya, shawarar wa'izi mala awwali ce a rage faɗan maraji'u saboda masu karambanin nan, kuma ga alama ta kyau don sun ruɗe, suna jin maganganu kuma sun je sun sa kwamfuta sun rasa su, suna tsoron kuma su Musa in kuma yi ambaliya. Sun faruɗe mutanen, sun shiga ruɗu sosai. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, wallahi su kansu masu rubuta maganganun na tausayin su in dinga faɗar su. Na sa akwai masu kishin ma'aikin Allah da komai tudinka akan annabi za ka zama ɗan tsako kansu na idansu. To ana la'akarin mutum ya yi kuskure, duk da babban ne wannan kuskure, amma a dubi watakila abubuwan da ya yi sun ninka wannan na alkhairan da ya yi, ya ci arzikinsu. Cika ta Allah ce ya ɗauka wannan na daga ɓangaren tawayarsa, sai a mai afuwa, kau da kai. To wannan dalili na biyu kenan da ya sa a wannan nukudar ban san kama sunaye, domin ku duba zancen nan. In ba dan wani ya yi kaza a ƙur'ani ba, da ƙur'ani ya zama kaza. Kuma su ne sarakan da ka ce ƙur'ani babu kaza ko ya tawo ko wani abu wanda wasu ke faɗa, su ce musu ina wa inna lahu lahafizun, ba ya suke faɗa ba. Yau kuma sai ga su suna cewa ba dan Usman bin Affan ba da Qur'ani ya shiga yanayi kaza da ya shiga yanayi. Kenan lahafizun ƙarya ce, don ba dan Usman bin Affan ba da Allah ya gaza gun kare Qur'ani, ba dan yi mai kaza yi mai kaza ba da ya zama waƙa, ba dan yi kaza ba da an yi ilhadi, ba dan yi kaza ba, ba je mun karanta ba da ku. To abin da zai tsorata ku inda na kama sunan masu magana shine mafi ban tsoron, wanda ake gan wannan wutar ta taso su za su kashe ta, su ne suka kunna gobara ce daga kogi kawai shikenan. Cika ta Allah ce, Allah ta Allah ka kawo ɗauki, amma kwama cala an yi ta agun. Mu ci gaba da karatu.
Don haka matsalan nan ba magana ba ce ta taɓa mutunci. Annabi ba zai ceto ba, ba za a tawassuli ga shi ba, gwamma ka haƙa rami ka ce wannan barna ce, amma ba ta kai wannan ba, saboda wannan tawaye mutuncin annabi yake. Amma wannan fa maganar gyara mar annabta ake ba. Sai kun tara hankali za ku gane girman magana. Duk mai tunanin zai iya gyara wa annabi wani abu a idar saƙo, to akwai tuhuma kan bai yadda Allah ne aiko shi ba. Yana ganin cewa wani abu ne na dabaru. Asadirul lawwali na tatabaha baya tumle alai bukuratan wa asila. Dabaru ne da labarun mutan farko da hikayoyi na masu da'awar annabta ya tattara yake kwaikwaya. Ta nake an masa wannan tuhuma. Allah ce kulan zalahu allazi ya'lamu sirra fis samawati wal ard, ya mai da martani. Faqad taqaddama qawluhum ma ma'anahu, a gaban a bayanan mun karanta zancen da ma'anarsa a fili. Inna damsal ahrufi sab'a wa harqal masahif allati tahmiluha maziggatun wa fadilatun tafawwaqa biha Usmanu ala Abi Bakar wa Umar. Jiya jiya muka karanta cewa ƙona ƙur'anai, shafe ƙira'o'i bakwai su zama ɗaya, wata martaba ce da Usman ya fifici Abubakar da Usmanu da ita. Mana su ya kamata su yi maza, annabi yana tafiya su yi wannan abu, ba su yi ba, ya zo ya yi, da haka ake ƙirga shi abin da ya fifice su da shi na martaba. Ƙur'anan da annabi ya ba da shifta aka rubuta ya zama martaba, ƙona su sai dai ya zama kuskure, a nema wanda ya yi gafara, ba daraja ba ce wannan. Annabi ya bar kira a bakwai, faɗi girmanta, ya ce Musa ta kafirci ne, ya zama falala ga wanda ya ruse ta, ya rasar da ita. Malamai su fito su sake magana, ba mu gamsu ba, don ba jakuna ba ne mu, ba da ka muke wannan addinin ba, kawai hauka muke don an mun gada muke ba, mune ne bisa hankali da tunani. Ku fito ku yi mana bayani, annabin nawa ne wanda in ya faɗa dole a bi, in ya aikata dole a kwaikwaya, baya kuskure, Allah ya tsare shi daban, mai kwamacala daban, yi masa gyara ma martaba ne, ya nuna abu a rushe daraja ne, ya ba da shifta ƙur'ani ya ƙona martaba ce. Kai malamai, babunku muke da ka ba, masu hankali ne mu, ko kun fi mu ilimi ba ku rasa mana da hankali ba, ku ba mu amsa. Ya wannan zai zama martaba? Ba mu karanta ba jiya? Wal kullu ya'lamu anna al mazkuraini laysa huma man shar'a hadhihi al ahrufa wa laysa man azzana bi tadwina fil masahibi. Dukkan mu kowa ya sani waɗannan biyun, Abubakar da Umar radiyallahu anhuma, ba fa su ba ne suka zo da waɗannan harufa bakwai, ba fa su ba ne suka izini aka rubuta ƙur'ani gida bakwai. Laqad aslafna ma yakfi li ma'rifati man huwa al-muznibu al-haqiqi li hudusi zalika. Idan yin wannan abu zunubi ne, harufa bakwai, rubuta ƙur'ani a kansu, mutane su ibada da su, kowa yayi yana da yanci, daidai ne. To mai zunubin fa na haƙiƙa an san wane ne. Na mun karanta abin da ya ishi ya zama hujja gun duk mai sauraro ya san waye mai wannan laifin. Kama annahu yumkinu an yustadraku fi qawlihim bi tafawuqi Usmana radiyallahu anhu ala Umar bi muharabati hadhihi al-ahruf bi istinkari hadha at-taqdir. Kamar da za mu iya mu musu mabiya ta fuskar wato da'awarsu fallallar Usman radiyallahu anhu kan Abubakar da Umar radiyallahu anhu ma, saboda shi ya shafe harufa bakwai ya mai da su ɗaya, su ko basi ba, ya ƙona ƙur'anai duka ya bar guda ɗaya, su ko basi ba, da haka ya fi su a gun Allah. To a nan nake cewa za mu iya gyara musu wannan makin da suka bayar. Za mu iya, Allahumma amin, sauyawa makin lamba. Wazalika annana qad aslafna fi bayani ma qama bihi Umaru radiyallahu anhu min muhawalati damsi al-wahalati al-ula allati sami'a hamsaha min fami Hisham ibn Hakim laula haylulati nabi Sallallahu alaihi wasallam la haylulatun nabi sallallahu alaihi wasallam bainahu wa bain ma arada. In dai hujjar fifikon Usmanu radiyallahu anhu kan Abubakar da Umar radiyallahu anhu ma shine su ba su shafe waɗannan harufa ba, shi kuma ya shafe, to ai da saki ba ai adalci ba nan. Duk muna da labarin waye ya fara yunkurin shafe su, shine Sayyidina Umaru, kuma shi ya yunkurin shafe su a zamanin Annabi. Bayan rigima ta faru shi da Hisham bin Hakim, aka je gaban manzo Allah, wa ya hana shi ya cimma wannan falala ta shafe wannan sharri daga ban ƙasa a yadda suka mai da abin su yau? Shine wanda ya zo da wannan harufa sallallahu alaihi wasallam a gaban kowa, ta kai shi bayan magana ta hukuncin baka hadda naushi da duka. An yi ko ba a yi ba? Ta kai shi har ga saukar da hukuncin duk ma wanda ya kuma da maganan nan da sunan musu kafiri ne. An yi ko ba a yi ba? To shine nake cewa a gyara maki in dai za a yi magana ta gaskiya. Fa Usmanu idan kana qad tafawqa ala Abi Bakr faqad bi maziyatil qada'i ala hadhihi al-arufi, wanda Abu Usmanu zai zama yafi shine Abubakar, yadda Allah ta tabbata gare su. Wa amma Umaru fa min duni shakkin qad sabaqahu ila hadhihi al-fadila bi sharaf al-muhawala. Amma shi Sayyidina Umar ya farga Usman rigaye zuwa wannan falala, a yadda suka mai da abin falala ne ko waye fara yunkurin shafe su? Umar radiyallahu anhu. Dan haka in za a adalci a ba da maki, ya riga shi, duk da dai bai samu ikon yi ba saboda annabi na raye, amma dai cewa ga wanda yayi sai mu ce a'a, ba ku yi adalci ba, ga wanda za ku ba makin nan wanda ya riga shi, tunda dai yanzu ko annabi ne a kotu bisa wannan abu da ya aikata. Dole in ja numfashi saboda irin tsagerancin da aka dinga manzo Allah kan mas'alan nan. Ya wajaba mu zama mabiya na halal ga wannan annabi namu. Ya wajaba in su da wasa suke, duniya ta san mu da gaske muke yi, annabin nan ba mai saba da shi, mu ga kimarsa ko mu raga mai. Iyaka abin da za mu yi ma, mu yi ma uzuri a wannan mas'ala. In an matsa gaba mu ɗau zankonka mu ɗora mu ci da girmama ka, amma a nan wallahi za mu cire zankon mu ajiye shi ba tare da kallon ka kowaye ba. Wannan shine gaskiya. In ba a yi ba ku ce ba a yi ba, in an yi ku gaya mana wa Allah ya aiku mana. Ku zo ku dinga maganganu irin wannan kan manzo Allah akai kai ce duk mai hankali ya san da shi kuke. Dan sunanka hafizuwa ne, ko sunanka allamawa ne, ko mutuƙin, ko mu'arrikh, ko ƙari, ko mutafannin, ko kai ne jalal, ko jamal, ko kamal, ko shamsu, ko Kamaru, ba su kenan ba ba? Wane ne shamsuddini, waye kamaruddini, wane ne Jalaluddini, ko kai wane ne? Addinin nan ai ba naka ba ne. Babu wanda za mu raga yau manzon Allah wannan abun sai mun bashi amsa. A shirye muke mu karɓi gyara in an biyo ta inda muka bi. Ba mu zurai dan ba su muke ba mu. Ba magana ɗaukan matakai ko na tsaro ko na kutungwila, dan mu ba wannan muka yi ba. Hujja ce ta zaunar da mu akan wannan aƙida, ba abin da zai saukar da mu daga kanta sai hujja. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Shine nace to su gyara maki. Wa ala haula ila fadil wal ulama al ajilla an yunsifu. Daka wa ya kamata ku ya wajaba ga manyan malamai su yi wa Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu adalci. Wa yaqulu bi muraja'ati hadha, yaqum bi muraja'ati hadha al-milaf min jadid. A kuma ɗauko file ɗin nan karkada kurarsa a duba hukuncin da aka yi a saki. Usman ya fi Abubakar da Umar saboda ya rushe kira'a bakwai ya kona Qur'anai. To ai Umar ya riga shi bai nasara ba ne saboda ma'aiki da yana. To shine yanzu nake kira ga rayayyu Su ɗauko fayil ɗin su duba shi, makin bai ba, zai zama Umar ne gaba da shi, domin ya yi yunƙurin yi. An fahimta? Kuma nasa yunƙurin ma ya fi haɗari, domin a rayuwar ma'aiki ya yi yunƙurin haka. To su duba, muna jiran me suka samu na natija. Summa inna min akbahi ma qaluhu, ya jama'a, daga mafi munin abin da suka faɗa fi sabilid difa an fikirta har il masaifi wa ilga'il aruf sab'a, akan ƙoƙarin su na dole sai an kare wannan tunani na ƙona alƙur'anai, an kuma buris ko an yi jifa da ainihin fikirar wannan haruffa bakwai da manzo Allah alaihi salatu wassalamu ya koya wa sahabbansa ita ko su. To ga wani ƙarin wata riwayar ita ma ga maraji'un, amma bari mu ƙyale maraji'un mu faɗi lafazin. Suka ce Allahumma amin. Suka ce Ibn Samarqandi ya ce anna Usman lamma balagahu anna ibn Mas'udin qad ishtadda alaihi amru kharqi thumma harqi al-masahif kataba ilayhi. Wata ƙarya ce suka kirkira dan su rushe tarihin da ne mana na gaskiyar abin da ya faru. Sai suka kirkiri wani mai akasta wancan, to amma kuma a ciki sai ya zama madallatir, maimakon wanke Sayyidina Usman ya zama daɗa ɗaure shi akai. Shine suka ce da ya ji a cewa Ibn Mas'ud ya samu damuwa ƙwarai bisa ƙone alƙur'anai, bisa hana yin sauran a harufu, sai ya rubutu zuwa gare shi kamar yana rarrashinsa. Ga abin da yake cewa: Allahumma amin. Innal ladzi ataka min qibali laysa bir ra'ayin ibtada'tuhu. Abin da ya zo maka nan daga guna na batun ka Qur'anin ka muƙona ba ra'ayi ba ne da na kirkire shi na kage shi, wala hadasin ahdastuhu, ba bid'a bace da na fare ta, walakin hadha alqur'ana wahidun. Abin da yasa na ce ai haka saboda shi dai qur'anin nan abu ɗaya ne, ja'a min indi wahidin, da ya zo daga gun abu ɗaya. Abu ɗaya ne ya zo daga gun abu ɗaya, sarki ɗaya kenan Allah. Wa ula'i qurra'ul qur'ani, to nan fa nan ne mahallin magana, abu ɗaya daga gun ɗaya. To a nan rigimar take. Masu ƙirƙirar wannan ƙaryar ba wanke Usmanu suka yi ba, dilmiya shi suka yi. Don wannan kalmar wanda ya yana sanar da ce fita ce daga musulunci da nassin hadisi, don inkarin bakwai ne da annabi ya ce mira'i cikinsu kafirci ne. Ka ce din da kai wannan Qur'an da gun abu ɗaya zo, to dole ya zama guda ɗaya, shi kuma ya ce bakwai ne, wanda duk ya musa masa bakwai ya kafirta. A sahihin hadisi sari zai zama wannan ridda ce, ba wanke shi suka yi ba. Annabi ya hukuncin wannan kalmar, Allah ya tsare shi daga yinta. Ya ce wa ha'ula'i qura'ul qur'ani an nabi sallallahu alaihi wasallam ahlu daril hijra, ga makarantar qur'ani mutan Madina, wal muhajirun da mutan Makka, wal ansar wa salihul amsar da ansaru da managartan sahabbai na garuruwa, qad nahdu bihi fi kulli ufuqin, sun zabura gun aiki da wannan qur'ani nawa a dukkan sassa. Wa khafu an yulabbasa min ba'dihim, kuma sun ji tsoron kar a canja alqur'ani a bayan mutuwarsu, da haka duk za su kokkona nasu dan kar a canja. Allahu akbar. Ina mamakin masu maimaita wannan maganganu, da an tashi magana kuma za su yi raddi kan wasu su ce ina nan nazzalna zikirin inna lahu lahafizu. Ga suna ta maimaita cewa in ba a ba Sayyidina Usman haɗin kai gun wannan aikin da ya tasan ba Qur'ani zai canja. Kun ga karin Alqur'ani ya kuma hannunsa.
In an bar waɗancan da annabi yayi, Allah ba zai iya tsare su ba, sai dai a komo kan wannan da Usman yayi, sannan tsaro ya tabbata. Kenan fa tsaron ba Allah ba ne, dan shi dai Allah wanda ya sauka da annabi ya ce zai tsare, ba wanda Usman ne ba. Ina mamakin wannan kalma wai na laula fizun, ba wanda yake Musa ta irin su, inda sun imani da ita suna nufin masu magana da yawun halatta wannan aiki. Ba na magana kan Sayyidina Usman ba, malamai da suka zo ba suke wannan surutan da muka kawo zantukansu da sunayensu, inda sun imani da inna laula hafizun, ta za su goyi bayan goko ne sauran Qur'ani? Ina la hafizun din ba za ta kare su ba? In Marwanu ya zama wazag ibn al-wazag, la'in ibn al-la'in, ya kora Qur'ani saboda bai san Allah yana da kudurar ya kare shi ba, su ma haka suke. In haka suke, ya zama da su da shi duk ɗaya kenan, sun zama lu'ana. Qultu, nace, inna mukhtaliqi hadhihi al-qissa qad ajjaju an-nar min haythu yuriduna taf'aha. Masu wannan ƙarya da ƙirƙirar wannan kuce, to fa su sani kunna wuta suka yi tagun da suke son kashewa. Suna son su bice wuta, amma kunna ta suka yi. Fa idza tamakkanu bi mujibiha min dafni haqiqati ma jara bayna ibn Mas'ud wa Uthman min hawadis al-alima, faqad qamu bi hatki hurmatin nabi sallallahu alaihi wasallam ala lisan man yuriduna difa'a anhu. Idan wannan ƙaryar da suka ƙirƙira, wannan hikaya, kuna ga ta saba da wadda na kawo 100%, wannan kuma tatsuniya ce, waccan sahihiya ce. In ta biya musu buƙatar musu abin da ya faru, an canja wa mutane shi, to kuma a daidai lokacin ya kamata su sani, a daidai lokacin nan shi kuma wato Annabi sallallahu alaihi wasallama sun keta riga alfarmarsa a harshen sahabin da suke son su ba wa kariya. Shi kuma wannan ya sunansa, ka kare shi kenan, garin ka kare sahabi ka ƙirƙir ƙarya a harshensa, ka keta annabi da ita. Wace ƙarya ce? Shine faɗin su Usman bin Affan ya ce inna hadha alqur'ana wahidun ja'a min indi wahidin. Wannan qur'ani abu ɗaya ne da ya zo daga gun ɗaya, abu ɗaya ne zo daga gun ɗaya. A muƙabilin me abu ɗaya daga gun ɗaya? Annabi na cewa innal qur'ana unzila ala sab'ati arufin kulluha shafin kafin. Yana cewa an saukan min da shi kan bakwai, shi kuma yana cewa ɗaya ne daga gun ɗaya, shi kuma na bakwai ne daga gun ɗaya. Da asanidin da mace ba ta yi naƙuda ta haifi ɗan da zai iya Musa su ba. A muƙabilin me inna hadha alqur'ana wahidun ja'a min indi wahidin, faɗin annabi nazala alqur'ana ala sab'ati ahrufin almira'u fil qur'ani kufrun, almira'u fil qur'ani kufrun, almira'u fil qur'ani kufrun, sai da ya maimaita su uku, saboda ya ga wutar tana girma, shi ko na son ya kashe ta. A matsayinsa na wanda Allah ya ba dama na yi haka, ya ce duk abin da ya ce ku bi, in ce a yi ku yi, in ce ku bari a bari, in ma bai ce a yi ba kuka ga ku kwaikwayi shi. Laqad kana lakum fihi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Yace ala sab'ati arufin, kace wahidun min indi wahidin. Yace alqur'anu nazala ala sab'ati arufin fala tumaru, kakku mujadala, kakku jayayya fil qur'ani, cikin alqur'ani kan wannan harufa bakwai. Fa inna mira'an fil qur'ani, ja cikin alqur'ani kan wannan harufan, tunda rigimar akan su aka ji anai, ya ce kufrun, kafirta ne da alqur'ani, kafirta ne da abin da na zo da shi. A sahihiyar riwaya, wahidun ja'a min inda wahidin, a muqabilin alqur'ani nazal ala sab'ati arufin ala ayyi harfin qara'atum faqad asabtum. Duk mun karanta waɗannan hadisai, ka kumanta da takhrijin su ta a ummatin nan kusan ɗaiɗai wanda babu hadisin nan. Fala tumaru fil qur'an fa innal mira'a fihi kufrun. Azo kuma a samu wani yana mira'in, yana alqur'anu wahidun ja'a min indi wahidin, daidai lokacin da annabi ya kafe kan maimaita nazala ala sab'ati ahrufin.
Fa ayyi harfin qara'atum faqad asabtum. Bakwai ce ta sauka daga gun mahalicci da ya saukar da shi, wanda duk kuka karanta ciki kun yi daidai. A muƙabilin wannan ce ga wani yana fito na fito da mazalla na cewa ɗaya ne, Qur'ani ɗaya ne, ya zo daga gun ɗaya. A muƙabilin nazal Qur'anu ala sab'ati arufin ayyuha qara'ata ajza'aka, shi ko yana cewa wahidun ja'a min indi wahidin. Wanke mai maganan nan aka yi ko dilmiya shi aka yi? Yanzu inda zai dawo duniya wanda ake maganan nan kan abin nan da wasu na ganin marawa abin shine daidai, ni kuma na cewa mara ba Ibn Mas'ud ba, a gaskiyar magana marawa abin da annabi ya zo da shi. Illa tun da muna da magabata nake faɗar in ce marawa Ibn Mas'ud, dan wannan zai fi ƙarfafar masu ji, kar a ɗauka wata fahimta ce da yau na zauna a ɗaki na yuta. Ƙarfinta aka fi, ƙarfinta aka fi. Sahabbai da yawa sun kwanta ƙarƙashin tukwane a kanta, ni kuma ina sa in mutu kanta, kuma in zan rayu zan rayu kanta. Kuma fikirar ƙona ƙur'ani ba na sukan masu yi, sai dai ina tabbata sun yi kuskure kan yi. Ba na tare da masu cewa ijtihadi ne daidai ne, kai ba ma ijtihadi ba ma fadila ce da maziya. Har ma ana cewa ba dan an yi wannan aiki na ƙona ƙur'anai ba, da ma ya zama waƙe-waƙe, da ma mutane sun yi ilhadi. Kai wanda ya ƙona ƙur'ana ma ya fifici na gaba da shi saboda su ba su ƙona ba. Shafi harufa falala ce, maziya ce, daraja ce, manƙaba. To shine rigima, kuskure ne. Allah ka tsare. Inna ghayr hadhihi min ila ghayr hadhihi min ahadith as-sahiha allati la yashukku fi suduriha an an-nabi illa kullu dallin jahul. Zuwa ƙarshen hadisan da wasu ma ban kawo muku ba, amma dai waɗannan da na ja duka na kawo su a baya, ya takrijin su, kun san su, wanda ba mai Musa su daga batacce sai bakin jahili. Wa kulluha qalaha bi isri shija'in wa ka'baina mukhtalifaini aw aksara. Duka hadisan nan da muka karanta ba da ku muka karanta ba haka kawai manzo Allah alaihi salatu wassalam ya faɗe su ba, a'a ya faɗe su sakamakon jayayya tsakanin wani yana Musa wannan kira, wani yana Musa wannan kira, ya faɗi ga abin da ya kamata kowa kudiri kan kira'o'in kan harufan. Dan yau ya zama Musa wannan hukuncin da yayi shine zaman ka lafiya, shine alamar shirya, shine daidai. Faɗar wannan abu da ya faɗa alamar ɓata ne, alamar ɗan bid'a ne, kai alamar baka riƙo da sunna, aiki da faɗin manzon Allah. Hatta yuhaqqimuka ta zama ƙarya, aka siyi ya zama shine yuminuna din. La yuna ta yuhaqqimuka, a ta yu'ariduka, har sai kai hukunci sun Musa maka. Shine a yau abin da ya zama la yu'minuna hatta. Amma shi da alqur'ani ya ce yuhaqqimuka, su kuma suna cewa yu'ariduka. To wannan kenan. Wa kullu qala bi isri shija'in, raba gaddama yayi, jazakallahu khairan, ƙarƙashin wata husuma da ta faru tsakanin mutum biyu. Fa qala ilu al-kalam al-mutaqaddim ala lisan Usman, ko ma waye kirkiri wannan ƙarya akan harshen Sayyidina Usman cewa inna hadha al-qur'ana wahidun ja'a min indi wahidin, a muqabilin faɗin annabi inna hadha al-qur'ana nazal ala sab'ati ahrufin ya'lamu jayyidan alaman yaruddu. Kowaye wannan ƙaryar ya kirkire ta yana sana ba da kuskure ba, da ganganci yana sana annabi yake maiwa da martani. Wannan au hu man sawwaba wa nahwa man sawwaba sihami takzibi wal inadi wal mukabara. Yana sani kibansa na gardama da taurin kai da ƙaryatawa, ya san wa yake ɗirkawa. Duk mai Musa a rufa bakwai wa yake ƙaryatawa.
Mai cewa waɗannan harufa sharri ne ga al'umma, firƙa ce, ikhtilafi ne, wa yake gayawa? A'udhu billahi, laka tsare mu. Sun mastamaru da suka ci gaba da cewa, ina ƙarasa hujjojinsu ne, irin wanda suke da larurar muhimmancin a sani, musamman wanda a cikinsu ba iya kare kawai shafewar ba ne. Na ƙyala irin waɗancan wanda kawai iya muhimmanta shafewar da gogewar da ƙonawar, a'a, wanda a cikinsu suna ɗauke da keta alfarman manzon Allah, irin su ne yanzu nake ya kamata ku ji su. Yanzu wataƙila aka rufe wannan shafin aka wuce, sunan littafin wani har ya mutu ba zai kuma ji ba, wataƙila da idansa ba zai ga littafin ba. To da haka nake ga gwamma in fito muku da abin, kuma gashi yanzu na ɗa ake yi a cikin na'ura. Kam tarakal awwalu al-akhir, abu ne jibge dankare, mutane sai zuba kawai suke. Yan wannan suke shiga abin da ake cewa risacin, daga can a tsunto, daga can a tsunto, su rubuta yar muzakkira a saki, a mata bango mai kyau, a ce yi wa za'u majjanan wala yuba'u, a ɗebo waɗannan ƙarairayin a watsa cikin al'ummar annabi. Kuma ina zaton wataƙila ba a taɓa samun wanda ya tauna wannan tsakuwar ba. To shi ne nake faɗa daga irin miyagun maganganun da suka gun kare ƙona ƙur'anai, wanda ciki akwai taɓa alfarman manzo Allah. A ƙarashin wannan hikaya suka ce faqama Abdullahi bin Mas'ud fa khadaba wa azara ila almuslimin. Abdullahi bin Mas'ud ya tashi yayi huɗu ba yau musulmi hanzari, wa kana min jumlati ma za'amu, daga abin da suka riya annahu qala, ya ce. To wannan maganar ina mala Abba Zawa'i bai samu zuwa ba yau ma, yana kwance kenan har yanzu. To Allah ya bashi lafiya, ya wari to ya kiyaye wannan, ya kuma sata a cikin malarsa mai cewa an ya dawo ma an daidaita an ƙona waɗannan zantukan ne. Wai da aka ya karanta waccan wasiƙa da aka ce mai wahidin ja'a min inda wahidin, sai ya tashi ya sake huɗu ba, sai ya ce inna Allah la yajma'u ummata Muhammadin ala dalala. Haƙiƙa Allah ba zai tattar al'umma annabi Muhammadu ba kan bata, sallallahu alaihi wa sallam. Fa kana al-haqqu fi majtama'u alaihi. Da ka gaskiya na yadda tana cikin abin da al'umma suka haɗu kai, ma'ana ƙarya ta koma kan idan ka ya bar waccan maganganu, ya gano waye makaryaci yanzu, cewa ba zai bar ta ba, shi ya koya mai, shi da shi ya ce daidai kake mi ga wannan yar wasiƙar da aka yi mai. Daga nan ya gano shirya na cikin haɗuwar al'umma, ɓata na ɗaya gun, sai ya bar wancan gun ya dawo nan. Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Abin mamaki musulmin da zai ji ana wa annabinsa wannan, ya koma bayan wani farar hula ɗan uwansa. To kai addinin me kake? Annabin da ya kawo maka addinin ake wannan, kuma kana mara wa wani farar hula. Na rasa mama, ina mamakin wani irin addini waɗannan suke. Ayyu dinin huwa hadha? Wallahi alazim, qasaman bihi subhanahu, innahum ittakhadhu ad-din la'iban wal hawa. Da sun yadda da addinin gaske suke yi, da za a dinga annabin da ya zo da addinin wannan wasannin ba. Sharrin fi'atul bagiya kenan. Duk wannan abu ya ƙunshi a ƙarƙashin fi'atul bagiya. Duk sharrin nan su ne wallahi. Shi yasa na ce muku al'amura na littattafai. Yanzu yau ga Qur'ani kuna jin zantuka. Kuma dan a hakan ana cewa a gama a fara tafsiri, a fara tafsiri, inda kun banna a yadda na so mu tafi. So ne ai in muka bar wa Allah lamari sai ja mana numfashin har mu gama iya abin duk da za a fito da shi. To amma ai an bar gini ran zane, abu nawa na bari. Ce to bari in ƙyale tun da su suke a fara tafsiri, abin da suka saba ji suke son mu je in ci gaba da yi musu. To ai Wani abin kai kanka ba ka yi dawo da shi ba. Ai san da wutar rubutun ta ruru lokacin wasu matsalolin suke zagonyowa, in an wuce daskarewa suke. Sau ne wannan ce muku gobe ga abin da za a yi, sai in zo sai ku ji wani abu daban ne. A tsari na wannan gun muka na wannan za mu tashi, ina buɗe takarda na.
Akwai mai karɓar musulunci.
To masha Allah, yau ma muna da ƙaruwa ta shiga musulunci.
Ɗansa.
Ko da yake na ji an ce wasu makarantun tafsirin su ma sun fara. Ce to alhamdulillah, Allah ya sa dai ba ƙoya-ƙoya ba ne. Zo in baka ka tafi.
Malam Yusuf Malam Yusuf ne ya kawo ɗansa.
Malam Yusuf, wato Malam Yusuf yau ya zo mana ɗansa na cikinsa.
Ya kawo ɗansa.
Alhamdulillah, Malam Yusuf ya shiga aiki kenan.
Sunansa da Thomas.
Sunan ɗan Malam Yusuf Thomas Ada, a yanzu kuma fa
A yanzu ai ya ce a sa masa Amirul Wa'izi.
Abdul Jabbar. Alhamdulillah. Tafi da gidanka kenan. Jarirai ake kawo yau ga tafi da gidanka. To alhamdulillah, Thomas ce ashhadu. Tashi dan dinga gani, ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Na'am.
Ɗana ne.
Masha Allah, na cikinka. Masha Allah.
Akwai mata daga orphanage home, gidan marayu.
Masha Na'am.
Da lokacin da ina can, don ni I love in shiga gidan marayu.
Allah ya fa akbar.
So na doko guda biyu sun ɗan fi wannan kaɗan.
Masha Allah.
So su ma suna niyya su zo, amma ban rige na ban yi balance ba.
Baraka. Ba tsara ba.
Don ka san da ba zan zo da su ba daki, in zo na daki huɗu mu uku zai yi.
To haka ne. Eh, gaskiya ne. Ba damu. Malam Kabiru, ka same ni mu tattauna yadda za a yi kan wannan zancen. Eh, amma Malam Yusuf mujahidi ne. Sha Allah ta'ala duk abin da ya kama na dafa maka ka ci gaba da kira, to kar ka damu kan wannan. Za a yi insha Allah. Eh, insha Allah za mu tattauna. Eh, insha Allah. Amin. Na Abdul Jabbar ya zaɓi suna Abdul Jabbar. Thomas yanzu ya koma Abdul Jabbar. Allah ya masa albarka a cikin addini, ya wanzar da shi, ya zaunar da shi, ya bashi rabauta da tsira duniya da lahira, ya ba mu baki ɗaya. Ya jama'a, da fata ana ji, muna ƙarasawa. A fakana alhaqqu fi majtama alai, gaskiya na cikin abin da suka haɗu, ƙarya na ɗaya gun kenan. Wal iyazu billah. Ibn Samarqandi ya ce fa wallahi ma bai'ahu asabu, wallahi sahabbansa ba su yi masa mubaya'a ba, walakin ista'arabu, wai sahabban shi Ibn Mas'ud sai suka dinga zantuka na banza. Faka tabba Ibn Mas'ud ila Usman, Ibn Mas'ud ya rubuta zuwa Usman, wasta'zanahu fi ruju'i ila al-Madina, ya nemi izinin sa zai dawo Madina. Wa abba an ya'zana lahu hatta qabla mauti bi ashhurin liksari alai, yake masa izinin ya tafi Madina sai dab da zai rasu, saboda ya san zai rasu. Shi ne ya ce mai to dawo dawo, saboda in sun ce ya ƙi mai izini ya kuma ce to aka ya mutu a can. A dab da zai mutu ya ce dawo dawo, saboda ya san ya kusa mutuwa. Wal ya billah. To kun ji wadda muka saki kishiyanta. To amma kun ga irin kwaba da take ciki. Sun rusa Usman din, sun rusa Ibn Mas'ud din. Domin wannan kalmar ridda ce. To ya jama'a, min alwadhihi anna at-Tabari inma akhadha kalamahu al-mutaqaddima allazi hakahu anhu Suyudi min hadhihi al-mukhtalaqa. Kalmar can da muke sako a muka sako a cikin ziri, za mu bi ɗaya bayan ɗaya muna raddi. To abin da yake bayyana, Suyudi Dabari wannan ce ya cira cewa sun haɗu don haka su ma'asumai ne daga ɓata. Ya gwammace faɗu ɗin wannan kalmar. Waye ba ma'asumin ba? Shine abin da shi ya manta. To.
An ji abin nan dai ɗayan biyu ne, harufan nan ga su, ga wanda ya koyar da su, yanzu an gano kuskure ne. Tabbas in ta tabbata kuskure ne, ba inda kuskuren nan zai faɗa sai gun wanda ya koya. In suka tabbata daidai ne, maganar haɗuwar waɗannan isma ce ƙarya ce. To shine abin da nake sa inda gwanin da zai fidda ni daga wannan ruɗin ya zo, ina munna. Ni dai na zaɓi ɗaya layin, ban hana ka ba ka zaɓi inda za ka zaɓa. La ikraha fid din, ba dole sai ka gamsu. Don haka ni ga gamsuwata, kai ga gamsuwarka, gamsuwarka tare da wanda ya ƙona ƙur'ani ya shafe harufa bakwai ya mai da su ɗaya. Ni kuma ban gamsu da wannan ba, ina tare da wanda ya ba da shifta ƙur'anan nan, ya kuma koya haruffan nan, ya faɗi falalarsu, ya ce kuma wanda zai addinin ya yi a kansu in ba zai bai bar masa Musa su kafirci. Ni na tare da shi. Ban ma dole ba, ba dalilin da za ka man dole. In kana da hujja dai ƙofa na buɗe. Wanda shirin da aka ji na tabbata cewa mazajen sun duba abin sun ga haka yake. Kuma amsar da ake cigiyar ban jin a cikin katanko su akwai ta. Ba abin da zai kawo yau har mun fara tunanin bankwana da wata ba mu ji amsa ba. Ƙwarai kuwa, Alai Baba yake cewa wasu kira shi suna tambayar ba su ji lokacin sanarwa ba, saboda na yi ta a ƙarshe ne lokacin rufe karatu. Sun ce to a tuna mun mana in yi ta a farko, saboda wajen masu sa karatu a rediyo ta fita. Sakamakon na nesa da ba zuwa suke ba, a rediyo suke tarawa. To da haka masu kai kasa-kasai ana sawa, ko da kinzu memory ne ake kaiwa. To sai a yi ƙoƙarin wajen gobe a ga a sa wannan sanarwar ta cewa ranar Talata mai zuwa da izinin Allah za mu yi hatmar muƙaddimar Jawful Fara aljami'u li ashtati tafasiri sukkani sara. Za mu yi hatma, amma a sha ruwan tsuntsaye za a yi insha Allah. Hatma ce ta ɗan hutu ƙanƙani, kuma a kuma da bakin aiki. A dawo bakin daga a ci gaba da fitowa da al'umma risala ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a haƙiƙa ta babu gaurai. Man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Ba wani biye-biye. Wannan shine ran Laraba dan Talata insha Allah. Kuma za mu zauna da wuri saboda mu tashi da wuri, irin na nesa da za su zo su samu damar su koma da raguwar lokacin sahur insha Allah. Eh, amin. Kai Allah ka kai mu, ka nuna mana, ka ba mu lafiya da imani da wadata wadda za a zo a yi, kuma insha Allah ɗaure gafaka. Shi dai ci gaba za mu ci gaba, sai dai za mu dubi munasaba ko sati-sati ko na abu a dinga yi insha Allah ta'ala, insha Allah. Amin ya rab. Don haka ya jama'a, kun ji yau dundurusunmu ya tono jijiyar shi kansa ɗabariga daga inda ya ciri zancen da ya je ne a can. To magana ce asalan ma kafin mu zo ga ɓacin matanin ta kan isnadin ma haramun ne su kafa hujja da ita, don hadisi asari ne mawdu'i isnadan, walakin wafaqa shanmun ɗabaqa, sai aka sa takalmin aka yi ta tafiya aka. Don haka ya jama'a, fa ya sidqa qauli man qalu, abin mamakin gaskiyar maganar masu cewa idza waqa al-qadar umiya al-basar, in kaddara ta zo faruwa sai ido ya rufe, sai an yi abin ka dinga cewa akai akai haka. Wa illa idan ba haka ba, fa kaifa ghaba an dabari anna zahir hadhihi al-qissa da'anun ala ismatin nabi fi muqabil taqiq al-ismati liman khalafu ta'limahu wa ghayyaru sunnatahu. Idan a cikin ta sun ji abu mai gardi mai zaki, kare a shafi harufa, kare ƙona ƙur'anai, amma sun kasa su gano a cikinta kuma akwai sukan ismar annabi da kore masa isma da nasabta masa kuskure da aika aika i da aike.
Ko ba ku ji su ba ku? Me yasa ba su kula ba? A'a, suna sane ne, saboda muna ta neman hujjar da za su wanke can ɓangaren shi kuma ko me zai samu ba su dame su ba, ko kuskure suka yi. To mu ɗauki na biyun, mu ƙaddara kuskure suka yi, to sai mu bi su a kai. Wani atuwa bi kulli munkarin min alqawli khabis, sun soki ismar manzon Allah da mummunan zance ƙazami, kamar wadihun fi ma taqaddama, kamar da yake bayyane abin da muka karanta a baya. Wa min akhbas, to kun ga wannan ma kamata a ce an ji ta. Yanzu wannan kare kira'o'i ne ko rushe annabta ne? Ba ku ban amsa ba. Rushe annabta ne. Ga wata ita ma da ya kamata ku ji ta. Wallahi to arewa abu na wanda na bari ya ninka wanda ban faɗa muku ba. Dama ya faɗa ne nace duk wanda ya ce ka tsawaita, an ce to bari in tsawaita ɗin. Sai in koma baya. Sai a faɗaɗa. Allahumma amin. Sai mu faɗaɗa. Wallahi tsakura muke. Wa min akhbasi, to ai yadda da magana ta sa rantsuwa. Wa aswa'i ma raddu bihi an hadhihi fikra, daga mafi munin, mafi ƙazantar magana wadda suka yi a gunsu kare wannan aiki suke na ƙona ƙur'ani, kare wannan aiki da ya burge su na falala da maziya na murƙushe harufa bakwai a gunsu shi suke. Amma da iyanan ta tsaya na ƙyale duk wannan, yanzu mun isu da iyanan da muka ji babu komai cikin magana illa farmaki kan alfarman ma'aiki. Ga yadda zancen yake. Suka ce da a Usmanu nasan, na datse ni ita ma na ɗauko iya buƙata. Usmanu ya kira wasu mutane min asabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daga sabon manzo Allah, fihim Ammar ibn Yasir, cikin su akwai Ammaru dan Yasir. Faqala, sai a Usman ya ce, inni sa'ilukum, zan muku tambaya, wa inni uhibbu an tasduquni, ina son ku faɗan gaskiya. Ya dinga tambaya suna ba shi amsa. Daga ciki ga wata daga tambayoyin da nashattukumullaha, ina gama ku da Allah, ata'lamuna anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yusiru quraishan ala sa'irin nas fil ata. Saboda daga cikin abin da ake aibata shi da shi fifita na jikinsa da danginsa akan sauran musulmi, shine yake ba da amsar wannan san kai da yake cewa ku gayan tsakanin da Allah, kun shaida annabi yana fifita ƙuraishawa a gurin kyautarsa ko bayai. Wa yusiru bani hashimin ala sa'iri Quraish, kun san cewa annabi in ya zo a gun kyauta yana fifita Banu Hashim kan quraishu ko bayai. Fasakatal qaumu, wai sai suka kus ya kure su. Me kawo wannan? Yana murna ne ya fito da hujjar da zai kare baje ƙur'anai da ƙoni sun ci da annabi ake. Gashi ƙarar an fito yanzu magana ta zo ya ce to muku ta gaba gare ni san kai. Sai ne ce kun kiyaye annabi ne ko ba ku kiyaye ne ba? Kun kiyaye ne ko ba ku kiyaye ne ba? Wannan na so dama ko ba shawarar a ɓoye 'yan salafiya maraji'un hujjoji a ɓoye ta saboda mai magana. Cika ta Allah ce ya je warwas ƙasa idona da yin wannan magana. Sai ya zama a cikin sahun baƙaƙen jahilai a nan. Domin kuwa to suka yi shure ce faƙala Usman da ya ga ya ƙure su, kuna tumata da son kai. Annabi ne ko bai? Yana fifita Quraysha kan sauran Laraba ko bai? Yana fifita Banu Hashim kan Quraysha ko bai? Da ka san kan nan ina da koyi ko ban da abin koyi. To da ga ya ƙure su sai ce lawan nabiyya di mafatihal janna, ba mulki ba ko kuɗin baitul mali na musulmi dangina su kwasa su biya su yi wadaƙa. Yace da za a ban mabuɗan aljanna la ɗaitu ha bani Umayyata ta yadkhulul jannata min inda akhirihim, Da zan babu wani Umayya musulmi da kafiri, kowa ya shiga aljanna, ba wani abu mulki ba ko baitul mali. Aljanna in dai kai ba Umayya ne zan buɗe maka ka shiga, ba ruwana da abin da kake. Wannan malami ya rubuta ta, in zo in bi shi akai. A izan fabtiga ul jahli kad kana a azama. Addini ya zama wasa. Wanda ya rubuta wannan magana ya kamata a ma tuhuma hankalinsa, yana ma da hankali. To amma inda zan faɗa muku waye, sai ku ji an shuru shuru za a yi. Wannan amma gashi yanzu da ya bai da hankali ba, duk kun faɗa. Sallallahu alaihi wasallam. To amma inda za ka ji waye, a nan za ku gane abin da nake faɗa. Dittidin mutum ya shiga rantsin nan, wallahi ɗayan abu takwas ne shi. Kakka wahala kanka, ko mutum ko aljan ko babba ko yaro ko na da ko na yanzu ko fari ko baki, sai dai zaman ka lafiya, ka tsaya inda annabi ya tsaye da kai. Ga yad'uhum ila aljanna bisu, yad'una ila an-nar gudassu, man ajabahum qazafu fiya. Mun ga sun tura da yawa, dan da za ku san me wannan magana, abin zai ba ku tsoro. To shi da annabi ya ga magana, man ajabahum, suka ce su sun ki sai sun bi, ijtihadi akai. Duk wannan shi ya cuce su, wannan shi ya kai su wuta. Dan ga kalmomin yan wutan suna ta yi: Sheikh wane, Imam wane, Hafiz wane, Mubajjal wane, Jalil wane, waye wane, waye wane, su ne suke ta wannan riddar. Dan haka annabi ya ce za a ji lahira a kore, ya ce ala halumma ce na muƙad baddalu ba daka. A wata riwayar baka san irin aika aikar da suka yi ba bayanka. Sai in ce to ku yi nesa, ku yi nesa, ku yi nesa. Akwai riwaya ko babu? To dama annabi ya faɗa, wanda duk ya bi a tilbagiya qazafuhu fiha. To gashi yanzu wannan kalmar ridda ce ga wanda duk ya faɗi ta. Kun san annabi kuma na kirkirar ta ne don ya kare sahabi, aka kirkire ta. Mu muna tsarkake shi daga wannan kalma, dan in yayi ta ya tashi daga aiki. Zaka muna tsarkake shi, mu ba mu yadda yayi ta ba. Saboda me? An masa albishir da aljanna. Wannan kuma kalmar ta ‘yan wuta ce, ba da za ɗan aljanna ya faɗa annabi wannan. Da haka ban mu yadda Usman bin Affan ya faɗi ta ba, amma fa su sun inganta ta. Kai hasali ma suna ba shi kariya ne da ita a matsayin hujja su suke riƙa da take wanke shi. Shin ce wanke shi ake wannan ko dilmiya shi ake, ana ɓata shi. Wasala bihim sairu ila wasfin nabi bit ta'assub al-qabli. Ku kai inda tafiyar ta kai su wasabta annabi da kabilanci, wal amal bir razila, da muguyar ɗabi'a ta san kai, wata masuki bi hamiyatul jahiliya, da ɗabi'ar hamiyar jahilanci ta jahiliyar da ya zo ya yaƙa, allati sarraha al-qur'anu karim bi anna sajjatul kuffar, wanda qur'ani ya faɗa ƙarara hamiyya ta ta'assubanci da ƙabilanci ɗabi'a kafirai ce al-mamquta. Allah ya tsani ƙabilanci, Allah baya son ta'assubanci na ƙabaliya. Wa an nahu ta'ala nazaha qalba nabiyihi sallallahu alaihi wasallam anha. Qur'ani ya zo qarara ya ce Ubangiji ya wanke zuciyar annabi daga hamiya ta jahilci, ta jahiliya. Allah ya ce na wanke zuciyarka daga hamiyar jahiliya. Wahabahu makanaha wa abdalahu bil khuluqil azim. Ya musanya masa da ɗabi'un girma da suke yadda da musulmi da kafiri, na kusa da na nisa, kowa ce ke son barka. In ban da rashin mutunci, annabin da shi a gunsa ma wani lokacin kyauta ya fi yi wa magauta. Ya ce kai mai imani na fawwala ka ga gan gaskiyarka da ni. Shi ko wancan wannan ce ta kawo shi, bai faɗa ba ba adadi. Ƙauna ce shi abunsa annabi ya ɗau kuɗi ko wani abu mai tsada ko daraja ya baka, ba alamar ƙauna ba ce. Yake cewa ku tsoraci Ku kiyaye kanku ganna ɗaukan kuɗi na wanda ya ganna ɗaukan abin duniya na bashi kiyaye kansa. Na tsoron imaninsa bai kai yadda zai tafi da imanin ba, sai an haɗa mai da fetur, sai an haɗa da kayan aiki. Ba haka annabi ya ce ba? Dan yau a zo ana ruwaita wannan game da shi. Annabi alaihi salatu wassalam da ya ɗauki raƙumi 1000 ya ba wa mutumin da yake bai da rigar sawa ta kirki a jikinsa, ya koma ya zo da ƙabilarsa gaba ɗaya. Yayin da ‘yarsa da bai da kamar tafilazatul kabid ta zo masa cewa bayi sun zo an yaƙi an kamo bayi, duba hannuna dukkanta wajen murza alkama da ɓarza abin niƙa wunye da gurasa, ƙirjina ya buɗe saboda zagoruwa a rijiya Rasulullahi ban bawa ko baiwa da za su taya ni aiki. Ya ce ba aiki don ki ji daɗi ba, tafi ki ta tasbihi bayan sallah, ki tamidi ki ta kabiri, ‘yan Muhammadu ce ke. Ya mai da ita. Shi ake wa wannan sharri. Kai ka ce babu suratul Fath aya ta 26, Allah ya faɗa ƙararra, iz ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyyata. Sifar suwaye ja'ala alhamiyyata fil qulub alladhina kafaru, hamiyyatal jahiliyya shine kabilanci. Fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi, mana ya wanke shi daga wannan mummunar ɗabi'a ta hamiyyar jahiliya. Wa alal muminin, ba shi kaɗai ba har muminan tare da shi, yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Yannabin da ya kyankyashi zababbun zakarun gwajin dafi da za ta kai ga su shiga rintsi suna zauta, a zo da ruwa yana cikin ƙoƙo da sanyi na rai na rai, ga kishirwa ta kai su ga zauta, babu yanda za su haɗiya baki. A miƙa wa wannan yana duba yanayin da aka shiga na kusa da ni ya fi shiga matsala, kar kafin in sha in bashi ya mutu, sai nuna shi da kyar ku baya wannan, a matsa a ba wannan, ya ƙi karɓa ya nuna wancan, a matsa a bashi shi ma ƙi karɓa, sai da aka dakan na farko. A albarkan mai zaman su da shi. Bigiziri khairul khalqi zati ba'u fazaran nudaran ba da an dubi at-sufura. Fa ya rubba abdin kal bahimati umruhu mada umruhu fi sharri la ya'rifu al-khaira. Bigiziri khairul khalqi zati ba'uhu fasaran nudaran ba da ma dubi at-sufura. Yawa bawan da ya ce kamar naman jeji yake da, inda zai ganka sai ya cinka da ranka. Ya zauna da manzon Allah ya canja shi, ya zama daga ƙarfe mai tsatsa ya zama gwal. Shi ne malanci ma yake faɗa. Fanu hasi illa ɗabta bihi sara ibrizan min zahabi.
Ya Rasulallah, khudh bi yadi wa tadarakani wa anta abi.
Lastu ani bin nasibi siwa ɗayir al'ansabi bi hasabi.
Ya Rasulallah,
Khudh bi yadi wa tadarakni fa anta abi. Fanuhasi ya ce baƙar tasa ta illa ɗabta bihi in ka sa luɗufinka ciki sara ibrizan min zahabi, zai zama garin gwal, ba gwal ba gari na gwal. Haka manzo Allah aka san irin aikin da ya dinga yi. Yau a zo ana faɗa wannan, ga Allah na faɗa ya tafi da wannan hamiya, ya saukar da sakina a kanka da muminan tare da kai, wa alzamahum kalimatat taqwa. An faɗo gun da me ake aikin, da me yake sauyin, da me yake canjawar, da me yake gyaran, da me yake wanke tsatsar. Kalimatat taqwa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha Ha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya Allah. Ha illallah, la ilaha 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 illallah. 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 Allah, la ilaha illa, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wa alzamahum kalimatat taqwa. Ga da wadda ga na'urar aikin. Wa alzamahum la ilaha illallah, la ilaha illallah. La la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. Oi! Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. Wa alzamahum la ilaha illallah. ألزمهم كلمة التقوى وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. هذا ما يقوله الله. Wannan ita ce maganar Allah an hadha rasulul karim, shaida da Allah ya ba manzo Allah. Dan daga baya zuwa ce mana ga wata riwaya ana ruwaita daga wani da da wata ƴa ta haifa yana ce annabi ba haka yake ba. Zaman sa lafiya ne a ce bata inganta ya faɗa ba. In ta inganta ya faɗa annabi zai cutu da komai ba, illan na ga mai faɗa. Alal aqalli shine rasa imani. Wa zaka ma taqawwalunahu ala lisani amirul mu'minin. Ga abin da Allah ya faɗa mu dai mun karantu kuma mun imani. Wancan kuma shine a ƙaryar da suka kuta kan harshen amirul mu'minin Uthman radiyallahu anhu, a'azahu Allah bi qasdi difa'i anhu, da niyyar bashi kariya fi ba'dhi mali ma'alai, cikin wasu abubuwa da aka aibata shi da su. Ya mana da me za ku waci kanka kan abin nan da ya tabbata aibi ya jawo ma bakin jini ga ci annabi ne. Wal iyadu billah. Kun ga annabi ya gaskata fi'atun bagiya Yad'una ila an-nar. Wa innama wa amma isaru nabi sallallahu alaihi wasallam al-fusaq ala salihin laysa fil ata wa amma fi qabilati min qabilati al-fusaq min qabilati ala salihin laysa fil ata wa innama fi jamil ashiya. Fa ana atahadda man yad'i wuqu dhalika an yazkura dalilahu ka'inan man yaqul. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani a cikin kabilarsa daga cikin waɗanda ba nagarta ce ta ɗaga su gunsa ba, kabilanci ne, har annabi zai keɓance shi da wani abu na kyautatawa dan kabilanci. Ina ƙalubalantar malaman duniya har mamata ba masu rai ba, wallahi tallahi billahi ba a taɓa yi ba. Ko su haɗu ko su rabu, ko su gaskata ko su ƙaryata, ko su karɓa ko su Musa, ko su tattara ko su rarraba, kai har mamatan za su dawo ba wanda zai iya kawo gu ɗaya da annabi ya ja wani daga fasikai ya kyautata masa dan kawai ɗan ƙabilarsa ne. Ma kana wallan yaku, ma kana wallan yakuna, hal ma'lumu indana huwa akasu zalika, akasin haka ne ɗabi'ar manzo Allah, akasin haka ce. Wannan ba za mu jira sai mun zo amsa ba. A wannan amsa ce dole a ba da ita yanzu. Shi wani wanda yanzu zai tafi da imani. Ina Abu Lahab? Shan ba babban annabi ba ne? Ku duba irin yadda manzon Allah alaihi yake nesa da kabaliya. Gun cutar da manzon Allah alaihi salatu wassalam, Abu Sufyan bai gaza Abu Lahab ba. Kai, cutarwa Abu Sufyan ta ninka ta Abu Lahab. Kun cutar da manzon Allah alaihi salatu wastaslim, Abu Jahil bai gaza Abu Lahab ba. Amma ku duba duk Qur'ani ba su da sura, ba sura Abu Jahal, ba sura Abu Sufyan, amma akwai sura Abu Lahab. Baffansa, wan babansa, uwa ɗaya uba ɗaya. Shi ake tuhuma da ƙabaliya saboda ƙin Allah, saboda zalunci. Inda yana da ƙabaliya sai ya ture baffansa gefe a cikin waɗancan abu abu ɗin ya zaɓo wani ya lankaya masa surar. Amma dan ya nuna shi ba annabin ƙabila ba ne, annabin al'umma ne. Da aka tashi saba misali sai aka saba da baffansa wan babansa. Gayayyen iyayen wasu can gefe aka suturta su. Shi kake tuhuma da ƙabaliya, tur da kai, tur da tunaninka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bal sahha anhu maqulatuhu shahira, ya shahara cikin faɗin manzo Allah kan baffansa da yayi imani da shi, wancan ya kafirta da shi. Ka ce dan ya kafirta da shi, dan ya cuta, to ga wannan da yake tare da shi ya zo ya shiga cikin rundunar, yayi imani da shi, ya taya shi ida sako. Maƙularsa ta abin da ake ce tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro a sahabbai bai zaɓo kowa ba sai kuma zaɓo baffansa. A mataki na ɗaya, ƙanin babansa shi kuma wannan ya kuma zaɓo a cikin mata baffanyarsa, yar babansa ita kuma, ya kuma zaɓo ‘yarsa da bai da kamata, sai ya haɗa su su uku. Ya yi mashahuriyar kalmar da duk duniya ta ji ta a kansu. Ya Abbas wa ya Safiya ammayin Nabi wa ya Fatima bintu Muhammad, i'lamu anni lastu ughni ankum min Allahi shay'an fattaqullaha wa adi'u. A wata riwaya, ya kai Abbas babban annabi, ya ke Safiya babban ya annabi, ya ke Fatima, sai ce ‘yar Muhammadu. Dan kakka ji ita ‘yar annabi ce, sai ce ‘yar Muhammadu. Yana son ya sauke ta ne, kai ya ce ‘yar annabi ta ji, a ‘yar annabi zai ce ‘yar Muhammadu.
Ku duba a cikin gidan ma ya kuma shiga ƙurya, ya kuma dukan, ya kuma saba misali yadda ki kan abin nan madaga. Faɗi mai zama da sigar da ya zance da ita kuma ta fi tasu ƙasawa. Su ya ce baffannin annabi, ita sai ce ‘yar Muhammadu. Don yana son ya kore ƙabaliya, ko ka haifa ko a haife ka. Shi lam yalid ne wa lam yulad, wanda ake abin nan sa bai haifa ba a haife shi ba, bale a masa shago. Lallaba shi ake, rarrashin sa ake. Yace ku roƙi Allah ludufinsa. Ya kuma waro Abbas ga ruwayoyi na rutututu. Wannan a faɗa na ba sai an faɗa ba. To shikenan ya kuma qarinu baina alqawli mutaqaddimi lawan nabi ya fatihal aljanna. Me aka ce? Usman ya ce da mabudan aljanna na hannuna, da na ba Banu Umayya, babu rariya, da na ba mu'minan Banu Umayya ko musulman Banu Umayya ko mutane a Banu Umayya duka inda akhiri, ma'ana kafiri da musulmi da mushriki da zindiki da mulhidi, dan ba su shiga du. Kuma hujja koyi nake da annabi a riwayar yadda suka nuna. Wal iyadu billah. A koma Ahmadu dan Hanbali, dan wannan magana kamata kan mu fito da masani maraju. Ku duba 1766, 1783, ku duba dabaqatu na Ibn Sa'adin juz'i na 4 shafi 28, ku koma musnadun na Humaidi 461, Ibn Abi Shayba juz'i na 10 shafi 206, Tirmidhi 3514, Abu Ya'la 6696, 6697, Ibn Hibban 951, Hakim juz'i na 3 shafi 568, Bukhari Adabul Mufrad, gasu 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 gasu. Nan ci ma maganar da yake wanda hakimu ya ce sahihun sahihun, Zahabi ya muwafaka ce na'am sahihun, Tirmidhi ya ce sahihun, suka haɗu kan siha. Qala ya ce da Abbasu, ya Abbas, ya amma Rasulullah ko ya amma Rasulillah, la ugni anka min Allah shay'an, zuwa ƙarshe. Shine mai kabaliya. Hadha huwa an-nabiyyu allazi arafnahu wa hadhihi hiya sajayahu. Wannan shine namu annabin, wancan nasu ne, su suka san wani annabin ne, ba namu ba da muka sani. Namu kaɗan aka ce. Shine wanda sai da aka mai tambarin wa innaka la'ala khuluqin azim, yadda duk muke so mutum ya zama cike kakai. Yana ɗauke da dafin hamiyatar jahiliya, Allah ce innaka la'ala khuluqin azim. Allah ya wanke shi wani cikon gari a lamba ya zo bata. Hadhihi ya jama'a hafnatun min az-ziyadati allati adaftuha ila ma zakaru sa'ilan. Wannan dan danki ne daga ƙarin da na yi wa masu tambayar nan biyu kan riwayoyin da suka kawo. Ya zaka ce kan wancan, ya zaka ce gashi ina ta ƙaruwa, na ƙaru na bagawi sun ƙare, na ɗora wasu nan ɗima kuma gashi gani nai kar a gaji da ji na takaita. Kuma da haka wasu in ta an tako muku, in ta an ta ai abin da suka faɗa din da yawa. Ya za a yi rigun tsini irin wannan da ba su ƙarerai ba? Dole su ƙarerai sun kuma yi. Yanzu kuma tsakuro muku nai. Eh, to ina ga zan ƙyale hujjojinsu na halatta ƙona ƙur'ani a nan don in dawo in rushe su. In ƙyale hujjojinsu na rushe ƙira'o'i a nan don in dawo in rushe hujjojin. Mu tafi da gudu kan lokaci ya ƙarasa. Sai mu ce ya'lamillahu ko ya'lamullahu annahu qad yusifuni gayatal asaf mawaqif hadha al-alim al-kabir. Allah shine shaida. Ina bakin ciki, iyakar bakin ciki, matsayin wannan babban malami wanda daga cikin littafin suka ciro hujjoji suka yi mun tambaya matsalar kenan. Ibn Hajar yusifuni baqitu burhatan min az-zamani akinnu lahu kull at-taqdir wal ihtiram. Ina ganin girman bawan Allah. To amma ya zaka yi? Mawaqifu allati ja'at didd al-haqq aw ahyanan ta'ti didd al-haqq ولا يترك للذب عن الحق خيارا تجاهه إلا المواجهة. Shi ke kulla duk ƙofar da za ka samu a ɗan samu a mai tawuli, sai ya kai matsayin da sai dai kai fito na fito da shi, ko ka kyala gaskiya, ko kai fito na fito da shi.
Don haka a gafarce ni kan yawan faɗarsa a matsayin maimai da martani, ba daga ni ba ne matsala, daga irin mawaƙifinsa ne. Wa haza nafsu ma hadasa huna, shine abin da ya faru nan, abin nasa yayi. Wai laikum iradu mukhtasaran, bar kuma in koro in bi maganganun ɗaya bayan ɗaya, ina faɗa muku ku auna, ku koma ku duba ku gani tsakanin ni da shi wa mai gaskiya. Kar ku kalli zamani, shekaru, fata, shaharar suna, a'a, hujja. Faɗinsa akhraja Ibnu Abi Dawud bi isnadin sahih, haka mai tambaya rubutu da isnadi ingantacce Ibnu Abi Dawud daga ɗari Suwaid dan Gafla kala ce kala Ali, Ali ya ce la taqulu fi Usman illa khairan, kar ku faɗi komai kan Usman sai alkhair. Fa wallahi ma fa'ala alladhi fa'ala fi al-masahif illa amma la'in minna, bai abin da ya bata cikin Qur'ani sai bisa yaddar mu. Zuwa ƙarshen faɗin sa, wanda kuma ɗaya magana ce ta Suwaid dan Gafla, lam yunkir zalika minhum ahad. Yayi wannan ƙonawa, yayi wannan goge ƙira'o'i, ba ɗaya da ya musa masa. Ta kan wata hanyar kuma min ɗariƙin an Ali ƙala ya ce, ya ma'asharar nasu, ya ku mutane, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, wa iyyakum wal ghuluwa fi Usman, ku kiyayi wuce makaɗi da rawa kan Usman, wa qawlakum harraqul masahib, ku kiyayi ce masa mai ƙona Qur'anai, fa wallahi ma ahraqaha illa an mala'in minna ashabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahi bi ƙona ta ba sai bisa yaddar mu Musa habban Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tace dai tambayar ta farko ko to mu faro da ita. Qultu, nace fihi min at-tanaqud ma yad'u lit-ta'ajjub. Cikin wannan magana ta tufka da warware take ciki kadai ta isa mamaki. Faqad qara'ana fi ma taqaddama, mun karanta da ku abin da ya wuce majalisi na 45 darasi na 21 in kun koma. Riwayar Ibn Abi Shayba, Tayalisi, Ahmadu, Bukhari, Muslim, Tabarani, Ibn Abi Dawud din kansa, Hakim da waninsu daga hudbar da Abdullahi bin Mas'ud yayi mashahuriya, wadda ya musa wani Qur'anai, ya musa shafa qira'o'i. Ko ban karanta ba? Wa kullum dukansu zakaru sun ambaci an adamin sahabati lam yukir ala Ibn Mas'ud, ba wanda ya musa mai. Ya tashi ya ce na fi ku sanin kaza, ni ne kaza, annabi ya biyan kaza, yau a ce za a yi kaza, ba na tare da wannan fikira. Me dama ya ɓoye musafinsa, in sace wani masace ɓoye, kakka bari a kona. Ca nake Musa aikin nan ne. Dan Allah ya musa ko bai Musa ba? Sun faɗa a mimbari yayi a huɗu ba ko ba su faɗa ba? Sun faɗa ba sahabin da ya mai da tak. Duka an samu ijma'i sukuti daga sahabbai kai. Dan yau su zo su ce kona wannan bisa ijma'in sahabbai akai, babu ko ɗaya da ya balle. Da farko ga Ibnu Mas'ud din da suka faɗa ya balle, yayi huɗu ba, nan ba mu ji sun faɗe shi ba sai Ibnu Mas'ud, saboda ba sa kunyar ƙarya. Sun ce an haɗu du. In magaskata ne zai ce sai Ibnu Mas'ud dan sun ruwaito mana, shi kan bai yadda ba, ko shi kadai ɗin nan sahabi ne, yana da haƙƙin dole a bashi shi. Sai a ce banda Ibnu Mas'ud, sannan su suka ruwaito kuma ya samu ijma'i sukuti a tsakiyar sahabbai, ya hau minbar ya ce abin nan ba na tare da shi, wanda duk zai iya a cikinku ya yaƙi wannan al'amari, in ma sun karɓi ƙur'anin ya je ya sace, ya yi gulul. A cikin sahabbai ba wanda ya ce tak, ba wanda ya ce ta tafi fuskai. Mun karanta ko mun karanta? Ta za mu yi da wannan zancen? Yanzu yana ji ana lanƙaya sai na alƙariyar cewa sahabbai ne suka haɗu gaba ɗaya bakin sayyidi ne. Waɗancan kuma sahabban fa su ba sahabbai ba ne yau, saboda sun saba da san zuciyarku ko san zuciyarsu. An samu karo ko ba a samu ba? Wala shakka anna ma'ana hadha huwa ta'yiduhu lima yaqulu Ibn Mas'ud. Shurun nan da suka yi sadda yayi maganganun da yayi yana tabbata suna goyen bayan sa ne, da za su Musa mai ba tsoron sa suke ba. Wa wuqufuhum ma'ahu fi khandaqin wahid, suna tare da shi a gwalalo guda na fada da kona qur'anai ko shafe harufa bakwai. Fa min al'ajabi an yatanasal hufazu, hadha bi mamaki wanda ake kirarin hafazatu, Hafiz Hafiz, su gamance wannan abu, duk su suka kawo riwayoyin abu ɗaya. Wayurwu summa yusahhihu, su ruwaito su inganta cewa Ali aqsama billahi qa'ilan, ya rantse yana mai rantsuwa na Aliyan ya rantse, fa wallahi ma fa'ala Usman bil masafi ma fa'ala illa amma la'in min as-sahabati wardahum an zalika jami'an.
Bai wannan ƙonawa ba, bai shafe ba wannan harufa sai da yadda sahabbai duka. Ga kuma waccan magana a gefe guda a Bukhari, wannan a can a wani littafi saƙo ta kumanta shi aka ce mai Annabi Musa ya zigidir, ya ce ya za mu yi a Buhari ta zo shi ne aula da a faɗa. Yau sai ga a Buhari Ibn Mas'ud ya musa da ijma'in sahabbai, ya wurgar ya ce ya inganta daga Ibn Abi Dawud, Ali ya ce sahabbai sun ijma'i kan ai wannan aiki. Yau ya aje Buhari ya ɗau Ibn Abi Dawud. Kun ga abin da nake ga muku? Kun ga abin da nake faɗa muku? Sarransu shine addininsu. A faraita man ittakhadha ilahahu hawe afa anta takunu alaihi wakila. Jiya kake cewa sai dai mu ce Annabi Musa yayi zigidir, tunda Buhari ya rawaito ya aka iya, ya za mu yi Buhari ya rawaito ma fi sahihi aula, abin da Buhari ya rawaito shine aula da a faɗa cewa ya zigidir gaban yara da manya da mata da maza tsirara, tunda Buhari ya ruwaito dole a ƙura a faɗa cewa wanke shi haka daga kisan kai kace a'a a kyala wannan tsirara yayi saboda yana Buhari. Yau sai Buhari ya ruwaito ƙona Qur'ani bin Mas'ud yayi huɗu ba zazzafa ya musa, shafa qira'o'i ya musa, sahabbai ba wanda ya ce tak, yana Buhari. Sai aka samu Ibn Abu Dawud da ya ce a'a Ali ya ce sahabbai ne suka haɗu gaba ɗaya suka sa aka ƙona Qur'anai. Sai ka aje ka ce ya inganta da isnadi sahihi cikin Ibn Abi Dawud, sahabbai ne suka haɗu aka ƙone, dan haka muna kan nan. Shi kuma Buhari yau aka ce mai ka ɗau haƙuri, ashe zancen banza ne a can da ya ce sai dai mu ce Annabi Musa ne ya zigidir saboda Buhari ya rawaito, ƙarya ne. Da yau mun ga yadda zai yi da Ibn Abi Dawud din da ya saba Buhari. Na kun gabi ba. Wal allal asqadani tafaddana littanaqud li hadha tanaqud li muzriyati illa yana da kyau akwai kwanya ya gano akwai tufka da warwara. Fa wala jam'a zalika sai so ya haɗe a wannan karan a shafi na 742 juz'i na 8 Fathul Bari. Masu tambaya su yaƙuri yanzu shi istishadi nake na koma nawa mujalladin su a da su a na tara yake nawa a na takwas ne, haka za koma na taran su su duba ga dai lafazi ina ja. Qala shaqiqun shaqiqu Ibnu Salamata ya ce fajalastu na zauna fi laqi ashabi Muhammadin cikin halƙoƙin sabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba ma samitu adan yunkiru ma qala, ban ji wani ya musa masa wannan huɗu ba. Ibn Hajar cewa haza yukhassisu umuma qawli ashabi Muhammadin faman kana fi man kana minhum fil Kufa, ana nufin sahabban da suke Kufa ne, su ne waɗanda ba su yi musun ba. Na Madina ne can kuma shi Ali ai a Madina ne ya musa, nan ku Kufa ne, na Kufa ne, su ne ba su Musa ba, na Madina sun Musa. Qultu nace mai ba cinya ba kafar baya. Ya ruddu qalu hadha qaulul mutaqaddim, a cikin magana ta ga da matsala take hana mu karɓi wannan hujjar da ka kawo shine cewa min dariqin qala Ali, kun karanta a can ta wata hanyar Ali ya ce iyyakum wal gulwa fi Usman, na ne ku wuce makaɗi da rawa kan Usman, wa qawlakum harraqul masahib, na ne ku ce masa mai kona alqur'ani. Fadalla haza ala anna al-inkara lam yakun khassan bil Kufati faqat, ashe Musa mai har a Madina, dan da shi Ali shi kuma a Madina yake wannan nasiha, ku daina ce masa mai kona Qur'ani. Inda Madina duk ta haɗu kan kona Qur'ani da bi tashi yana kwatar sama. Ashe inkari ya game ko ina, ita ma can ƙaryar ɗaure su ta kenan a Madinan ma fitinar ta tashi, in wai gaske ne har sai di Ali wannan wasaniyan na biyu yardu tanaqudu allazi awradahu safa, ga wata warwar da ya kawo shafi 711 juz'i na 8, inda ya ce qala ya ce wa min dariqi Mus'ab ibn Sa'id, ta fuskar Mus'ab dan Sa'id, qala ya ce adraktun nasa mutawafirina, su masu tambaya ba su kawo wannan ba, amma tana nan cikin Fathul Bari. Mus'ab dan Sa'id ya ce na tadda mutane sun yi tacucu hina haraka Usmanul masahib, sanda Usman ya ƙone Qur'anai.
Fa a'jabahum zalika, wannan abu sai burge su a yadda ya fassara. Hiyadan anil mulahaqa allati istadraku alaihi, allati yustadraku bi alaihim, fa qalu, dan gudun abin da za a yi nabi ta da kulli, sai suka ce au qala, koko ya ce walam yunkir minhum ahadun, ba wanda ya musa wannan, lam yunkir zalika minhum ahadun, ba wanda ya musa masa wannan konawa. Fa kana lizaman al Asqalani an yajma lana baina hazaini tanaqudaini, da haka a nan ya zama dole kansa ya haɗe mana tsakanin wannan tanaqudin guda biyu, domin fa a'jabahum din nasa in fassara ta. Fa a'jabahum da ya ce abin ya ba su mamaki, sai maza ya ce au qala falam yunkir alayhi minhum ahad, ko ba wanda ya musa, saboda kalmar ya ba da mamaki. Ni abin mamaki ya kona Qur'ani, sai dai Musa takarda ce kawai aka sa mata wuta ta kama, sai kai mamaki, suna mamakin yau Qur'ani ake konawa, ashe in kari ne hujja ta kai da fata na ji. Ya yi naƙalto daga Ali, kafin mu zo wannan ma ta cewa ajabu ɗin na inkari ne, tanaqudin shi ne. Ya ce Ali ya yi huɗu ba yana tsawatar da jama'a, ku daina ce masa harraqul masahif, ko ba kai ce ba? Ya ce Mus'ab dan Sa'id ya ce ba wanda ya musa, kowa abun ya burge shi. To suwa Ali ke waccan huɗu ba kuma, tunda dai duk Madina ne waɗannan su biyu. Shi wannan abu gaban sa aka kona, ce ya halarci konawar. Fa a'jabahum zalika, suka sha'awar abun. Dan kalmar ajaba tana zuwa da magana ma'anar mamaki, tana zuwa da ma'anar mamaki, haka tana zuwa da ma'anar ban sha'awa. Shi nan a'jabahum ban sha'awa, to mu je a haka. Ya ba su sha'awa. Walam yunkir zalika ibn ahadun, ba ɗaya da ya musa. Sai kuma ga can sama yana cewa ya inganta Ali ya yi zazzafar huɗu ba, yana cewa jama'a ku daina zagin Usman, kuna ce masa harraqul masahib. To ina kuma waccan magana ta ba wanda ya musa. Duk abu da yake wannan kitifirmurar shi kadai. An kuma samun karo ko ba a samu ba? Ku tani duban hanya. Ya haka, dan haka ya jama'a, idan ana fahimta ta, annan nasu kad ankaru ala Usman tahriq al-masahib. Maganar sai da Ali tana nuna cewa an masa konawa, har yana cewa a daina, mu muka sa. Maganar Mus'ab tana nuna ba wanda ya musa. Sun mai kula an Mus'abin kuma diya inganta biyu. Annan nasu lam yunkiru ala Usman wa inma ajabahum fi'luhu. Wannan nabi kenan. Na uku, har yau ya rudduhu wannan ƙoƙarin haɗa tanaqudin da wato tanaqudul ladhi baina kalam Mus'ab ibn Sa'id wa baina ma rawahu Ibn Abi Shayba. Ni na samo riwaya daga Ibn Abi Shayba sahihiya da isnadi rijalus sahihi na Bukhari da Muslim, kuma ba laifi a faɗi marji'in a nan saboda mu balle ma kawai iya horon baya ya isa haihuwa fari. To mu ci gaba ma da faɗan maraju. In kuka duba Ibn Abi Shayba, an yi an riƙe ni ba marji'i ba na jin daɗin majalisi. Juz'i na 7 shafi na 518 hadisi na 37,667, za ku ga ana fassara a ajabahum ɗin nan ta Mus'ab ne ake nufi. Yace an Abi Mijlazin qal, Abu Mijlaz shi ma sahabi ne, a tabi'i ne cikin tabi'an Madina. Qala ya ce abu ala Usmana tamziqal masahifi wa amanu bima kataba lahu. Abu a ajaban nan ta fito kuma ta fito. Abu sun aibata ala Usmana bisa ga Usman tamziqal masahifi kakke ta Qur'ani, wa amanu bima kataba lahum, kuma suka imani da wannan da ya rubuta, suka karɓa suka shu, amma sun ga aibin aikin. Ashe a ajabahum ɗin nan ta inkari ce. Gagu na uku. Na huɗu, faɗin sa daga Ibn Abi Dawud al-Imami, fa wallahi ma fa'ala allazi fa'ala fil masafi illa amma la'in minna. To ita ma wannan magana tarihi waqi'i sai har riwayoyi suna musata, kuma shi masanin tarihi ne. Alaƙalli mu tsaya iya wanda na karanta muku baya na abin da ya faru shekarar rubuta Ƙur'anin nan daga 25 ce ta hijira zuwa 30, a nan tsakani aka yi waƙa. To wannan labarai da na karanta muku, a wannan tsakanin ne aka samu rikicewar al'amura tsakanin Usman bin Affan da manyan sahabbai ƴan uwansa, da dala ta tabbata gare su gaba ɗaya. Daga waɗanda suka yi gattin daina magana da shi batatan, ƙaɗa'uhu wa hajaruhu, Sa'ad bin Abi Waqqas, Abdurrahman bin Auf, Talha ibn Ubaidillah, Zubair ibn al-Awwam, Abu Zarr al-Ghifari. Shi imami ya zama ruwan dankwai, ko an guje shi za a sha gangare, har gida yake bin imami, amma shi ma ba zuwa majalisinsa, baya zuwa. Amma shi bai yanke da shi kwata-kwata ba, dan yana ba shi dama ya je gida ya kai masa shakawa, musamman lokacin da al'amuran su kwaɓi. Yana zuwa neman ɗaukin imami gida, ko bai hana shi wannan ba, amma baya zuwa fada. Ba yadda zai ƙaurace wa majalisin ma'aikin Allah an ɗibi nafsi. To su wani sahabban ne aka yi shawarar da su. Da kada ku yara ne duk wanda aka sa kwamitin. Ga suna yanzu nan an ce mutum 12 da ƙyar suka kawo tara. Taran ma guda huɗu ne suka zo a sahi. Ta taran biyar ɗin dirɓaɓɓun asanidin ne. Kuma duk yara ne ƙanana. Ina manyan? Saka ce an yi jima'i, wani ijima'i? Na huɗu kenan. Na biyar, yardu ma taqaddama min husn istiqbal imami Ali wa Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu ibn Mas'ud. Karɓar da imami da Sa'ad ibn Abi Waqqas suka bin Mas'ud da yadda suka hina fa'ala bi Usman ma fa'ala. Sadda Sayyidina Usman yayi mai abin da ya mai, suka zo suka rungume shi, suka karɓi bakuncin sa. ثم عدم تعرضهم لابن مسعود بشيء من الإتاب على ما قام به من منع مصحفه للتحريك والتمزيق يدل على تأييدهم لفكرته. Ai da sai ci ai baka kyauta ba, ba inda aka roto sun aibata shi, suka zo shi kuma suka farmai akan taba shi dai. Wannan ya karɓe shi wata 3 yana jinyarsa, wannan ya karɓe shi wata 5 yana jinyarsa, suka ɗau nauyin rayuwarsa. Wannan bai nuna suna tare da shi kan abin da ya ada sai su ce sai ka ba da Qur'ani na kona sannan ba wanda yayi wannan zance cikin su. An ga zahiri ijma'in sahabbai na gun Ibn Mas'ud, ƙarfin gwamnati kuma ne yake wani gudawa. In ka ce ijma'i na sojoji da dakarun fada da ƙarfin mamlaka, wannan gaskiya ne sun haɗu, amma sahabbai ba sa tare da wannan al'amari. Na biyar, na shida, adamu ta'arrudu wahid min kibar sahabati lima ko na ma bakwai kenan, lima alqahu bin Mas'ud fi hudubati, hudubar da yayin nan da duniya duk ta santa ba wanda ya musata zuwa yau, inda sahabi ɗaya da ya musu a kawo. Na'am, ya kawo wata riwaya cikin Tirmidhi, za mu tashi kanta gobe, kuma zan fito muku da irin magudin da ya a ciki. Allah ya masa afuwa. Ka je kuma ka duba ka gani da shi waye mai gaskiya. Magudi yayi baki kirin. Wa sawfa azkuruhu muwaddihan iyahu bil hujjaji, hujjajin kuma damiga, la tubqi wa la tazar, lawahatun lil bashar. Allah ya kai mu gobe zai mu tashi na lokaci yayi. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Tawaffana muslimina wa qina bis salihin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To talqini dai sai na sarraha sai a zo nan na yi kamar da na faɗa, muna son makarantar mu batta kan tafsiri kawai, amma wanda zai talqini ba laifi ya zo in sarraha addu'a masa talqini. Bakin kwanan dan gora muna musu maraba da zuwa da musu kyakkyawan fata da addu'a Allah mai da su lafiya. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Karatun tafsirin Ko in ce mukaddimar tafsirin Jawful Fara kenan kuka saurara tare da Maulana a Dr. Sheikh Abdul Jabbar Sahibu Tahalil, shugaban ɗariƙar Kadiriya Riyad Janna na Afirka baki ɗaya. Wannan dai shine zama na 50 a cikin jerin wannan tafsiri mai albarka. An gabatar da wannan karatu a farfajiyar Mujamma Sabul Kafi Warrakim da ke unguwar Sani Mai Nage cikin karamar hukumar Gwale a nan birnin Kano. Kamar kullum, Auliya Allahi Recording Center ke ta ɗauko muku waɗannan karatuttuka. Haka kuma za ku iya downloading ɗin waɗannan karatuka ta hanyar lambobin WhatsApp kamar haka. Ta ɗaya, 07033442835. Sai ta biyu, 08068462572. Sai ta uku, 08148050923. Sai ta huɗu, 08039537740. Haka kuma za ku iya ɗauka ta kan hanyar Telegram a kan lambata, wato 08036028558, ko ku neme ni kai tsaye a kan titin Ƙofar Mazugal, daura da gidan Sarkin Ƙofa a nan cikin birnin Kano. An gabatar da wannan karatu dai ranar Asabar 9 ga watan 8 2018 miladiya. Auliya Allahi Recording Center ke muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.